الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Juma'a, 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 30 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin gaba na uku da ke bayani akan jawazu lintisabi ila salaf wata laƙobi bis salafiyya, halaccin ka danganta kanka da kuma danganta fatoyinka, aƙidanka, ɗabi'unka, mu'amalanka, ɗungurungum ɗin addininka zuwa ga magabata, magabata na ƙwarai, tun da kan Annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Sannan ya halatta ka sanya ma kanka laƙabi, a riƙa ce maka wane wane as-salafi, ko ma a riƙa ce maka as-salafi kawai, ko da ba a ce wane as-salafi ba, ko ma a ce maka salaf ɗin gaba ɗaya. An gano wannan da kyau ko? To mun tattauna, malam ya yi bayani dangane da cewa babu laifi a riƙa ce maka al'asari ko as-salafi idan dai aikinka ya gazgata abin da ake kiranka da shi ɗin. An gano wannan da kyau ko? Amma in ya zama kawai yaudara kake yi, sojan gona kake da wannan suna, to wannan kuma ka ji tsoron gamuwanka da Allah a ranar lahira, saboda kana yaudaran al'umma don kana danganta kanka da wasu tsarkakakkun bayi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To malam ya yi ƙoƙarin tattaro mana bayanai na manya-manyan malamai waɗanda suka gabata, waɗanda suka yi amfani da waɗannan kalmomi da waɗannan laƙubba, suna bayani akan wannan manhaji da kuma halaccin ka danganta kanka ko kai kanka laƙabi da wannan suna na salaf ko kuma as-salafiyya. To za mu tashi inda ya ce wa Shekul Allama Salih bin Fauzan al-Fauzan. Kaga mala ya ta gangarowa har ya zo malaman zamani irin su Bin Baz, irin su Muhammad Nasir Din Albani. To yanzu gashi mun zo zai mana bayani dangane da babban malami Salih bin Fauzan, kama fi Al-Ajwabatul Mufida. Fauzan yana da littafi mai suna Al-Ajwabatul Mufida a shafi na 103. Su'ila, an tambayi Fauzan. Kasan malamai suna da irin wannan, hatta Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya tambayoyi ne, Fatawul Hamawiyatul Kubra tambayoyi ne. Bin Baz yana da littafi na fatwa, sannan Rabitatul Alamil Islami suna da, sannan kwamitin fatawa na Jami'ar Azhar da sauran garuruwa da dama za a ga fatoyi suna fitarwa. Kawo Muhammad Nasir Din Albani yana littafi Al'ajubitin Nafi'a an As'ilati Lajnat Masjidil Jami'a. Kun gane, wannan littafi ne wanda ya shahara. Kwamiti ne na wani masallacin Juma'a suka rubuto ma Albani takarda da wasu 'yan tambayoyi da suke sanya masu bayani cewa sun kafa masallacin Juma'a kuma suna son masallacin ya gudana a bisa tsari irin na sunna. Shine Albani ya ba su ansa. Ansan ne sai sanya ma suna Al'ajubatin Nafi'a, an so shi masu amfani, an as'ilati, daga tambayan da ya zo daga lajinatin Masjidil Jami'a, na kwamitin masallacin Juma'a. Kun gane? Shi ma Fauzan yana da littafi mai suna Al'ajubatul Mufida.
An so shi masu fa'ida. Shi ne aka tambaye shi, ma hiya salafiyya? Ala gafarta malam, mecece salafiyya? Wahal yajibu sulukin manhajiha? Shin ya halatta mutum ya bi hanyar wannan manhaji na salafiyanci? Wata masuki biha, ko mutum ya riƙe ta gam da gam, a yi a ya ɓamɓare maka salafiya ka ce ina, ai kai kana nan mutuka raba takalmin kaza. Kun gano wannan da kyau ku? Attamassuku biha, za ka yi riko da ita, ka kankame ta, addu alaiha bin nawajis, za ka yi mata haka. Faƙala, sai Allamatul Fauzan sai ce, as-salafiyya hiya sairu ala manhaj salaf min as-sahaba wa tabi'in. Da aka ce as-salafiyya shine bi ko gudanar da rayuwa ko gudanar da addininka a bisa tsarin da magabata suka gudanar da nasu, tun da kan sahabbai, tabi'ai da kuma karnoni al-mufaddala wanda annabi ya faɗi falalansu fil aqidati. Ya aqidansu yake? A ina za ka ɗibo aƙidanka, kuma ya za ka fahimci aƙidar taka? Shi ne ce za ka ɗauki fahimta ne na waɗannan magabata. Wal faham, haka wajen fahimtar Alkur'ani da sunna, ba za ka fahimce su akan yadda kake so ba sai akan yadda magabata suka fahimta. Wasuluk, haka dukkanin sulukinka. Wayajibu alal muslimi suluku hadhal manhaj. Fauzan ya ce ya halatta musulmi ya bi wannan manhaji na salafiyanci, domin kaji gwanayen da suke kan wannan manhaji su ne tun da kan annabi, sahabbai, tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa a cikin wannan addini. Sai ka ce kai za ka bi tafarkinsu ne wajen gudanar da addininka. Ina ne laifi yake? Mun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Shi yasa yanzu idan aka tambaye ka, ka ce kai ɗan salafiyya ne, to menene ake nufi da salafiyyanci? Sai ka ce shine bin Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Mun gane? In ka so faɗaɗa ne, sai ka ce bin aƙidan bin Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai da kuma malaman farko. An fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce wa min ha'ula'i aidan, har ila yana daga ciki malaman da suka bayani dangane da wannan manhaji shine ash-Sheikh al-Fadil Ali ibn Nasir al-Faqihi, wani babban malami ne, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Fi kitabihi, a cikin littafin shi mai suna Al-Fathul Mubin birraddi ala naqdi Abdullahi al-Ghumari li kitabil Arba'in. Al-Fathul Mubin birraddi ala naqdi Abdullahi al-Ghumari, wani ɗan ɗariƙa ne, ƙasur gumin ɗan bida'a, Gumari wa da ƙani ne. Mun gano wannan da kyau ko? Malami ne kuma sosai, yana da ba'a sosai a ilimin hadisi. To shine a wani lokaci da ya zo yake magana sai ya ce Muhammad Nasir Dinar Albani, Allah ya mai baiwa, malamin hadisi ne da ya goge wanda a zamanin mun nan babu kaman shi. To amma ba wahabi ne, baya sama mu 'yan ɗariƙa. Mun gano wannan da kyau ko? To amma kuma kaga ga wani mashirmanci kuma ya ce virus ne. To kaga ɗan ɗariƙa kuma ya san shi matsala ne a wajensu. Shi kuma wannan mashirmancin abin da yake shi ne ya dawo ƙasan, ya ɗauka ƙasan ba wanda ya wuce bari wa biba ko ya wuce wannan tauhidi usulul thalatha, sai zo ya ga ba abin da zai koyi da yan ƙasan. To shine yake ta sukur-sukur ɗin ƙallin ƙarasawa. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To ya yi naƙadin littafin Arba'unan Nawawi. To shine Muhammad Nasir Faƙihi, Ali Nasir Faƙihi, shine mai da martani kaca-kaca. To ya ce faha'ula'il al'afadil, kun ga waɗannan bayi masu tarin falala, Min ahalil ilmi, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya masu baiwa, malamai gogaggu masana, lam yarau ba'asan fi itlaqil laqabin salafiyyin, ba sa ganin laifi na fito ƙarara mutum ya makan shi laƙabi da wannan suna cewa shi ba sallafe ne, au salafiyya, ko ka ce muna da makaranta sunanta Darul Hadisi Salafiyya, an gane, au salafiyyin, ko ka ce munan gayya ne na as-salafiyuna. Mala ya ce wa annal maqsud bi dhalik, abin da ake nufi da wannan, huwa man sara ala manhajis salaf, shine ana bayani ne ga wanda ya gudanar da addinin shi da rayuwan shi ga wannan manhaji na magabata, wa tariqatihim, da kuma bin hanyarsu. An gane wannan da kyau ko? Duk wanda ya bi hanyarsu, ya bi tafarkin magabata, to shi ake kira da wannan lakabin. Wa qad adda ba'd al-kuttab al-muhaddithina mimman kutiba fil madhahib. Mala yake cewa qad adda ba'd al-kuttab al-muhdathina, haƙiƙa wasu daga cikin marubuta na zamani, mimman kataba fil madhahib al-islamiyya, daga cikin malaman da suka zauna suka yi rubutu dangane da mazhabobin musulunci, an gane, as-salafiyyina atba'an liman sabaqahum min al-a'imma. Sai yake cewa su littafi ya rubuta mai suna as-salafiyyin, su waɗannan as-salafiyyun atba'an liman sabaqahum, suna bin hanyar waɗanda suka gabace su ne, min al-a'imma, daga cikin limamai. Sai ce ta'ifatan mumayyiza urifat bi hadha lism, wasu mutane ne waɗanda suka keɓantu da wannan sunan. Yanzu kafin mu wuce wannan wajen, wannan malamin da ya rubuta wannan littafi yake son ya bayyana cewa su 'yan salafiya wai wasu mutane ne waɗanda suke bin wa wasu 'yan keɓantattun mutane da suka ware kansu. Yanzu wannan ta'arifin da ya kawo, ta'arifin karɓaɓɓe ne? Shine ma'anan salafiyanci? Bin wasu keɓantattun mutane da suka ware kansu daga cikin limamai da ke da ilimi masana fitattu, wannan shine ma'anan wannan manhaji? To sai mala yake kawowa shi da kanshi ce ka Muhammad Abi Zuhra wa Mustapha Ashak'a wa Muhammad bin Sa'id al-Buti wa ghairihim wa adduha ta'ifatan mumayyizatan urifat bi hadha al-lism. Sai irgo wasu mutane waɗanda suka yi fice ana danganta su da wannan sunan. Sai ce duk wanda ya ce yana bin manhajin salafiya, to wai waɗannan yake bi. Kun gano wannan? Kawai misali mu yanzu idan aka ce a salafiya, mashirmanta ɗauka suke mabiyan Muhammad Nasir Din Albani ne. In a Najeriya ne kuma sai a ce mabiyan Malam Albani Zaria. Kun gano wannan? Mu mun fi ƙarfin mu waɗannan malaman, su ma sun fi ƙarfin a biyu su. Da mu da su dukkaninmu mabiyan manzan Allah ne. Shi yasa mun ɗauko aƙidanmu ne daga annabi da sahabbai da kuma malaman farko da suka bi bayansu da kyautatawa. An fahimci wannan da kyau ko? Ba wani wanda ya zo ya banga-bangan baza riga yana cewa wai sai an zo an bi shi, ba wannan. Ba wanda ya kafa wata ƙungiya da ya ce a zo a bi shi ga sunanta, babu. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sai dai su waɗannan malamai a wannan zamani Allah madaukin sarki ya ɗaga sunansu, sai suka shahara da kira akan wannan manhaji. Kama a Najeriya ba malamin da ya shahara da kira akan wannan manhaji irin Malam Albani Zaria, babu shi. A bakin shi aka ji wannan, kuma a bakin shi ne aka ji aƙidan salafiya da kuma danganta kai zuwa ga salafiyanci kai tsaye dangas, ba tsoro ba shayi. An fahimci wannan? Duk wanda suka biyo baya to sun biyo baya ne a bisa irin aikin da yi. Akwai wanda sun gabace shi ana jin wannan sunan amma ba su jajirce irin jajircewan shi ba, sai ya shahara sama da shaharansa a cikin wannan harkar. Shi sa kana cewa kai dan salafiya ne, to an ga mabiyin Albani. Haka ne. Har waɗannan mashirmantan ma abin da suke faɗi kenan, sai ce wanda ke bin mazhabin Albani.
Kaga wannan alama ne daga cikin alamun ba su karatu ba. Shi Albani bai da wata masabi, bai da wata masaba. Allah ya kiyaye. Malai ce wa kada asharu ila tatawwur tarihi. So waɗannan marubuta sun ishara zuwa ga tatawwur, canji da aka riƙa samu dangane da tarihi, limasiyar ta hadi ta'ifa, na yadda waɗannan jama'a na asalafiya suke caccanzawa lokaci bayan lokaci. Wa annaha imtidadun limadrasati Ahmad ibn Hanbal, har suka ce asalin wannan manhaji to ya fito ne daga makarantar Ahmad dan Hanbali. Tajaddadat ala Ahad ibn Taymiyya, sai aka ƙara yayyafa ma wannan manhaji ruwa a zamanin Ibn Taymiyya, ya bunƙasa ya ƙarfi. Wal Imam Muhammad ibn Abdul Wahab, haka a lokacin Muhammad dan Abdul Wahab sai manhajin ya ƙara haɓaka, ya ƙara bunƙasa. Wa za'amu, kuma haka suka riya, anna salafiyina humul ladina atlaqu ala anfusihim hadha al-laqab, wa 'yan salafiya ne sun suka kalama kansu wannan suna, suka sama kansu wannan. Daidai ne? A daidai ba ne. Shi zama ya ce marubutan zamani haka suka kirkira suka faɗa, amma wannan ba daidai ba ne. Kuma dole a kawo wannan an karar da kai, mai yiwa kwakule-kwakule da zakule-zakule da leke-leke na bincikenka sai ka ci karo da wannan, kuma ba ka da abin da zai karyata ma ko ya gazgata ma. An jima kawai sai a ji ka kama makarfon kana ta surutu, malami yana gefe sai ce ka ji wani mashirmanci. Jahili ba zai iya gane cewa shi me kake yi ba, domin ya ka tasa littafi a gaba, kana jan bakin larabcin da shi ba zai iya ba, kana ƙoƙarin fassarawa daidai ne ko karambani kake yi. Oho, mun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda kafin fara karatu yanzu dan uwa yake tambaya, yanzu irin waɗannan tawa'if al-mubtadi'a, ashabul ahwa'i, in mutum ya tsinci kanshi a cikin su, to yaya zai iya gane abin da yake daidai? Za mu zo a gaba akwai shigan wannan magana da za mu tattauna. Amma bayan da za a yi yanzu kai ka zauna a ƙasan nan haka iya gane, ka kasa gane su wane ne suke kan da'awan gaskiya da kuma waɗanda suke yan jabi ne. In baka gane ba, kai ma ashabul ahwa'in ne, kai ma sahibul hawa ne. Dole za ka gane ai. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa minhum man yu'addu al-mazhab salafi marhalatan zamaniyya. Daga cikin waɗannan marubuta 'yan zamani akwai waɗanda suke ɗaukan wai ko suke ƙididdige wannan mazhabi na salafiyanci wai da canzawan zamani ne kawai sai mazhabin sai ya samu. La mazhabun islamiyya, wai ba mazhabi ba ne na musulunci. Ka Dr. Muhammad Sa'id Ramadan Buɗe, wannan malamin yana da irin wannan tunanin cewa wai kawai zamani ne ya samar da salafiyanci kawai. An gane, kamar yadda wannan mashirmancin a gidan rediyo yake ɗauka, duk irin waɗannan littafan suke karantawa sai suka ruɗa su, sai suka zo suna waɗannan surutan. Inda za su yi karo da malamin da ya san waɗannan abubuwa kamar yadda ake bayanin su yanzu, a tsaya a fayyace matsalan, sai kuma ga sun yi turus, kuma za a fayyace masu kuwa. Kun gane? Sau wannan manhaji manhaji ne wanda ya samo asali tun daga annabi da sahabbai. Ko me yasa sunan ya kaɗaita da abin da muka ambata? Shine abin da muka ambatan a baya. An samu wasu mutane ne wanda suka yi watsi da ɗauko addini daga malaman farko, annabi da sahabbai, sai suna ɗauko addini daga zuciyansu ko daga tunaninsu ko daga fassararsu ko na malamansu na yau. To shine waɗanda suke son su bayyana yin haka kuskure ne, abin da yake daidai shine a ɗauko daga malaman farko. Shine sai suka ɗauko wancan asalin tsohon lakabin nasu wanda yake da asali tun a farko, sai suka ce su suna bin salaf ne, sai ake ce masu salafiya ne su. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa sawa'an sahha anna du'atil audati ila mazhabi salaf hum alladhina atlaqu ala anfusihim hadha al-laqab. Mala ce ba wani abu, duk ɗaya ne. Shin ya tabbata da gaske ne masu da'awan cewa a dawo mazhabin magabata su ne suka laƙaba ma kansu wannan laƙabi na salafiya?
Am atlaqahu anhum ghayruhum, ko wasu ne ma suka laƙaba masu wannan laƙabi, summa urifu bihi, har aka waye gari suka shahara aka san su da wannan mazhabi. Fa innahu lam yu'rab min al-a'imma al-mutaqaddimin min ahli sunna. Malai ce domin babu wani sanannen abu daga malamai waɗanda suka gabata na ahli sunna, aw man tabi'ahum, ko wanda suka biyo bayan su alaman hajihim, a bisa tsarin su, ila asrina hadir, har zuwa wannan zamanin namu, man ankara alaihim zalika, wanda yake inkarin wannan laƙabi da wannan suna na salafiyya, aw ala itlaqi hadha laqabi alaihim, ko kuma suke faɗin cewa kada a kira 'yan salafiya da wannan laƙabin. Wa aqallu ma yuqalu fi jawazi at-talaqqub bi dhalika, mafi ƙarancin abin da ma malaman suke faɗa shine suna cewa ya halatta a yi laƙabi da wannan suna, walintisabi ilaihi, ko mutum ya danganta kanshi ko ya danganta zuwa gare shi, annahu istilah, abu ne na istilahi, la mashaha, ba matsala, wala ba wala tilahi, ko babu wani abun suka a kan shi sam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Malai yana ƙara tabbatar ma ne don ka ƙara samun natsuwa da cewa danganta kanka zuwa ga wannan manhaji alheri ne, ba wani abu na matsala cikin shi sam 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 sam. Undur wasatiyyat ahli sunnati wal jama'a bain al firaq. Duk wannan bayanan malai ya ɗauko shi a cikin littafin wasatiyya ɗin can ne a shafi na 111, bi tasarrufin yasirin, amma ya ɗan ciccire wasu abubuwa ya ƙaƙƙara. Akwai in aka ce an ce an cire ko an can an ƙara, ba wai yana canza magana mai littafin ba ne. Mai yawa mai littafin ya yi magana shafi 5 ne, sai taƙaito magana. Kaga in za ka taƙaita sai ka cire wani abu, sai ka ƙara wani bayanin, wata ibaran sai ka sauya ta daga yadda ya faɗa, mai yiwa za ta yi ƙuncin fahimta ga wanda bai goge ga Arabiya ba. Kuna ganewa? To sai a ɗan canza abin yadda ɗalibin da zai iya kallon abin yanzu zai iya fahimta kai tsaye. An fahimta? To shine sai mala ya ce summa innal ibra ya bil haqa'iq wal ma'ani. Abin da ya lura shine menene haƙiƙan wannan laƙabi na salafiya da ake ma 'yan salafiya, me haƙiƙan ko me ma'anan? Ba wai yaushe aka fara kaza ba shi ba ne. Mala ya ce walaysat bil alfas, kakkabu lafazin. Waqad taqaddama min al ma'ani ma yadullu ala anna al maqsud bi dhalika huwa man sara ala manhaj as-salaf as-salih. Mala ya ce bayani ya riga ya gabata a baya. Abin nufi da wannan ana magana ne akan waɗanda suka bi mazhabin magabata na ƙware, wata bi a tariqatihim, kuma ya bi tafarkinsu. Fala yakunu hunaka adna far baina tasammi bi salafiyya. Ko mala ya ce sam sam babu wani bambanci tsakanin mutum a kira shi da salafiyya aw bi ahli sunna, ko a kira shi da ahli sunna, ko ahlul hadis wal asar, ko firqatun najiya, ko kuma al-ta'ifa al-mansura. Da abin ɗaya ne, kama ta kaddama, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Ya mun karanta da kwanan ko nan ba wani abu, da abu ɗaya ne. To kun ji maganar da malam ya taƙaito kuma ya rairayo kuma ya kawo mana dan cika wancan fa'idar. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To gaba na uku ya zo ƙarshe. Gaba na huɗu, malam ya ce zikiru ba'dil adilla addalla ala wujubi ittiba'i salaf salih wa luzumi mazhabihim. To kun ji ana wata ga wata. Anan za a ambace ba'dul adilla, wasu daga cikin dalilai addalla ala wujubi ittiba'i salaf, wanda waɗannan dalilai suna nuni akan wajabcin bin magabata na ƙwarai, walizumi mazhabihim, da kuma lazimtan mazhabin. Ashe yanzu ba ganin damanka ba ne, mun gane, ba wai zaɓinka ne ko ka cinka ka ce bari ni yin abin da ni nike so ko yi man daɗi a yau. Me ake nufi? Dole ne ka bi wannan manhajin. Ba na baka shawara ba ne, inda kana neman ka tsira, to wannan manhaji wajibi ne bin shi. Amma misali in dama ka shirya kawai ka rayu ga magarin mutum ne, ka mutu a sa ka inda aka so, to duk abin da ka ga dama kawai ka je ka yi. Duk abin da ka ga dama Ka je ka yi. Ai ga fili ga mai doki. Shi sararin ko shi zai ƙara gudun dokin. Sarari. Allah ya taimake mu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wata bi sabila man anaba ilai. Saura ka bi tafarkin wanda ya mai da al'amarin shi zuwa gare ni. To wasu sahabbai ne munibi na ilallah? Shine muka ji Ibn al-Qayyim ya ce sabon manzan Allah ne su ne. To ka bi tafarkin su. Wannan aya ta zo cikin Suratul Luqman aya ta 15. Mala ya ce faqad amarna Allah bittiba'i sabili ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kun ga Allah maɗaukin sarki da kanshi ne ya umarce mu mu bi tafarkin sahabban annabi, waqtifa'i atharihim, da kuma bin athar ɗinsu, wa sulukin manhajihim, da bin manhajinsu. Yanzu a cikin wannan al'umma an ce maka su wane ne man anabu ilallah, wa za ka ce? Kai da malamanka? Su ne sahabbai. Dan kafin ka ji da wane da wane ake yi, su san da ayan ta sauka su sahabbai sun gane da su ake yi. Da abin da mutane suka kasa fahimta, ba fa jiya aka sauka da Qur'anin nan ba, kuma ba kai aka saukar ma ba. Su wane aka saukar ma Alkur'anin sanda suke raye? Sahabbai ne, duk sun ji wannan. To hanyar su ne aka ce abi. Shi yasa da tabi'ai suka zo kai tsaye sai suka bi tafarkin sahabban. An gano wannan? Saboda Allah ya ce abi. Kenan yanzu ka ce ina bin tafarkin magabata ne, sai wani ya ce a ina ka samu, sai ka ce daga Allah ne. Wata bi sabila man anaba ilai. Mun gane? Kai kuma yanzu abin da kake bi, ina ka samu asalin yin shi? Sai ka jira ya gaya maka. قال الإمام ابن القيم بعد ما ذكر هذه الآية. ما ليش babban malami al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya bayan da ya ambaci wannan ayan sai ya ce wa kullum min as-sahaba munibun ila Allah ta'ala. Dukkanin sahabbai masu mai da al'amara ne kakab zuwa ga Allah. Fa yajibu ittiba'i sabilihi. To sabon annabi dole kowanne ka bar tafarkin shi. Kun gane? Sai zama wajibi bin wannan tafarki nashi. Yanzu idan aya ya zo ko hadisi ta zo, ka ɗauka ka fassara da tunanin ka koko da fassararsu. Kana aje fassararsu fa ka bata. Ya ga daga san wannan. Dan babu wani mutum kowaye a sararin subhana wanda za ka auna shi da su. An gane? Yanzu sai a ce Abdullahi dan Umar ya yi fassara, Ibn Mas'udin ya fassara, Abu Musa al-Ash'ari ya yi fassara, wane da wane duk sun yi fassara. Sai ka ɗauko fassarar wani malami naka na yau, sai a ce ka aje wancan. Duk wanda ya gaya maka wannan, ko ya gaya ma ko bai gaya ma ba, ya taimake ka kai me? Ka bata. Ya taimake ka? Ka bata. Barin tafarkinsu shine tabbacin bata. Kuma barin wannan tafarkin shi ya sababar ma al'umma mai wannan rabuwa da wannan karkasuwa da wannan saɓani da wannan bala'in da ya shigo musu al'umma yau. An sauka daga tafarkin magabata ne. Kuma wallahi al'umma ba za su koma cikin majet da ɗaukakansu da suke da shi a baya ba. Wallahi sai sun haƙura sun bar abin da suke a kai sun koma wancan tafarkin na magabata. Duk abin duk wani sukur-sukurku ai ta yi. Allah ba inda jama'a za sai sun koma mu manhajin. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara annan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.